أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Yau ina da buƙatar yin magana ne duba da yadda communities ya ɗauki hazo, community al'umman, duk da na ga a ƙasar Hausa ma wasu sun fara hayaniya, amma 'yan kudu dai sun fi gaskiya yawa. Amma su da yake muna na group ɗinsu. Gaskiyan bayani, update da muka gani shekaran jiya da Pi suka fitar na misalin 12 da wani abu ne ma. To a gaskiyan bayani sai na ga wannan update ɗin ma ya shafe dukkan wata update da za a zo a bayar. Saboda akwai bambancin abin da already akwai shi da kuma abin da yanzun ne aka samar da shi. To dalilin da ya sa kuka ji na yi voice jiya ma kenan. Duk wanda yake cikin tafiyan Pi Network ya fahimci inda aka dosa, to a gaskiya ba zai yi wani hayaniya dangane da abin da ya kasance jiya ba. Musamman wanda yake kishin yake son ya ga an tafi da kowa da kowa. Based on statistics da aka fitar a jiya, mutum miliyan 18 sun wuce, sun KYC sun wuce, mutum miliyan 8 suka wuce migration. To ɗan uwa, in kana cikin wannan mutum miliyan 10 da ba a yi migrating nasu ba, ya za ka ji? Baccin ba mamaki wahalan da ka aka faro ko daga tsakiya aka ɗauke ka ko kuma daga ƙarshe ƙarshen nan shigowan baya kenan. Ko ma a wani hali ka shiga, amma dai at least you are a pioneer. Duk wanda ya yi mining Pi kafin ko buɗe account ɗin ka yi kafin a je mainnet, kai pioneer ne sunanka. Mahaƙa wanda da ku aka gina project ɗin. Duk wanda zai zo daga baya sunansa user ne, user ne, amma kai asalinka pioneer ne. Ba mamaki nan gaba su fitar da dates wanda in dai ka yi rajistan Pi daga shekara kaza zuwa lokaci kaza, sunanka kaza ne. Baccin wannan date ɗin kai user ne. Wannan kawai harsashe nake yi, ba lallai ba ne ya kasance haka. Sannan idan kuka dubi a tafiyan da ake yi, tafiya ce ta duniya baki ɗaya. Ba don hayaniyan da mutane suke, me yasa ko da yaushe mu a Afirka mu ne a baya? Ba mu yi contributing komai ma ecosystem ɗin nan ba, sai dai kaɗan. Saboda kaɗan da muka yi contributing na kawo al'umma ma, wasu daga cikinmu sun ware sun zo kuma suna kashe al'umman da suka kawo da kansu. Mutanen nan sun fitar da abin da ba su buƙata, ko kuma su kuka ce a lambaran a yi shi. To, tun da nake ni ba zan ɓoye muku ba, ni ban taɓa ganin update na Pi wanda ya kwantar min da hankali, na ji farin ciki. Haba don Allah. Pi da tun shekara 3 baya ana jira a ga me za su fitar dangane da open mainnet. In Pi za su fito su maka magana shafi 5, shafi 10 ma, ko maganar mainnet ma ba su sa ciki ba. Ba wannan ba ne a gabansu. Just of recent menene kuna jira ku ji update? Pi sun fito sun yi bayani ba da open mainnet ba, mutane suka yi ta surutu. Yanzu ma an yi maganar open mainnet kuna surutu. Har Pi ba su taɓa kama lokaci ba. Ga lokacin da za a je open mainnet, a'a, already established protocol da aka ɗaura kan blockchain ɗin ita ce za ta yi determining. Bari in gaya muku wani abu. Ko yau Dr. Nicholas yana buƙatan a tafi mainnet ba tare da wa'yannan ƙa'idodin da aka riga da aka sanya ma na'urar ta yi ba. Execution of the smart contract. Wannan umarnin an riga da an yi programming nashi. Adadin mutanen da suka yi migration sai sun kai miliyan 10. Adadin wayanda suka yi KYC sai sun kai miliyan 15. To alhamdulillah, wannan kan mun riga da mun shallake shi, mun riga da mun wuce tunda muna 18. Condition biyu ne kaɗai ya rage mana abu bisa abubuwan da zahiri ake son a sani. Shine menene? Application, kuma shi ɗin ma an samu ƙari, da 70 ne yanzu ya koma 80, saura 20. In akwai wanda sun fara developing application ɗinsu ma ba su ƙarasa ba. To kun ga su ba lallai ba ne su je su kamo su, duk da dai suna ba su shawarar su zo su ƙarasa, ba lallai ba ne su zo su dawo su zo su ƙarasa.
To, abubuwan da ya kamata mu ringa fahimta kenan. Shi yasa so tari nake ce harkan Pi harka ce ta ilimi, harka ce ta bincike da karance-karance. Idan mutum na haba ɗan uwa, abin da ake buƙata kana zaka kwanta kana talaka ka tashi kana mai kuɗi, kuma ba kai kaɗai ba, ba mutum miliyan 1 ba, ba mutum miliyan 10 ba, ba mutum miliyan 20 ba. Haba, ya kamata mu ringa ma su core team ɗin uzuri. A gaskiyan bayani, wannan ba ƙananan project da just look at abin da Tomarket suka yi. Sun ma yi ƙoƙari da suka yi launching a wannan tsakani. Wasu ba za su yarda su yi launching project ɗinsu a wannan ɗin tsakanin ba wanda kasuwa ke ƙasa. Ku ringa lura da launching project. Me yasa a wayannan Imota su ma suke jan ƙafa? Duk abun lissafi ake yi, lissafi ake yi, ‘yan uwa, ku ringa fahimtar haka. Akwai project project da dama ba sa so su yi launching, suna jan ƙafa. To shi kuma gaskiyan bayani, kamar yadda muke gaya muku, bull run ɗin wannan shekara ta zo da wata siffa ce. Akwai harkan siyasa mai tarin yawa tunda akwai presence of institutional investors a cikin kasuwan nan. Kuma kasuwa zaɓen Amurka tana da tasiri matuƙa a tafiyan da ake yi. Ku fahimci wannan, is very important. Daga lokacin da Donald Trump ya ci zaɓe, ya kuka ga tafiyan kasuwan? To yanzu ta yi ta numfasa, tana jiran ta gan shi a ofis ne. Ina tabbatar muku in ta ƙwace, ina ganin kamar is it January 20th of January nake tunanin zai shiga. Saboda haka ku je ku bi sharuɗan Pi kuma da suke bayani ɗaya daga cikin ƙa'idan da zai sa a yi launching. Ba za su yi launching ba on unfavorable condition ba. Bai zai yiwu ba su yi launching a lokacin da bai dace. Ina tabbatar muku sai kun ji Bitcoin a dubu kaza, dubu ɗari kaza. Kun ga altcoin suna tafiya kamar hauka, lokacin kawai za ku ji Pi sun sake. Ku duba daidai target ɗin wannan lokacin nan da wata 3, lokacin kasuwan ta gama haukacewa. Duk wanda yake jira harkan siyasa, lokacin result ɗinsa ya fito, komai ya tabbata wannan tsakanin ɗin watan 1 zuwa watan 3. Tun daga yanzu kun fara ganin formation da Donald Trump yake bugawa a zaɓe, a yadda zai tafiyar da gwamnatinsa. Manyan 'yan crypto ma yake shigar da su manyan muƙamai. To saboda haka shi yasa muke ba ku shawari, duk coin da aka launch ya ma ɓata maka rai, kar ka damu ɗan uwa. In dai za ka juri riƙe shi, ka riƙe shi, ka yi fiska kawai, za ka sha mamaki wallahi. Bari altcoin su fara ja, za ku sha mamaki. Duk wannan tafiyan da ake yi fa, duk haukan da kuka ga Bitcoin take, altcoin fa motsi take yi, ba ta tafiya fa, motsawa take yi, ba ta tafiya. Ku fahimci wannan. Saboda haka muna ba ma wayanda suke ganin they are disappointed haƙuri, su daure su danne zuciyarsu. Amma Pi ba wancan project ba ne da kuke tunani. Me yasa muke ce muku kamanni? Sidra na ce kwanan nan ta fito da updates akan 15 ga watan ba yi connecting wallet waye waye. Kai kana ga za launch Sidra ne kafin su fitar da wannan sanarwar? Sorry, da launch DEX. Sidra kan it has already been launched. DEX nake son ce. Da launch DEX ne kafin ai tana nan a gaba. Dukkansu ina tabbatar muku suna kallon favorability of the market condition ne. Yaushe ne za su launch a lokacin da kasuwa take ja? Yaushe ne za su launch a lokacin da kasuwa take ja? It's very very important mu fahimci wannan. Shi yasa 2025, Allah na tuba, duk wanda yake crypto space dai kan bai shallake ba. To gaskiyan bayani, kowa dai da ƙaddaran da Allah ya masa. Kamar yadda muke ganin ƙaddaran wasu kenan, su yi mining su tattara gabaki ɗaya su sayar. Ɗan uwa, ko riban nawa ka samu a coin, kar ka yi kuskuren ka tattara shi gabaki ɗaya ka zo baka da wannan coin ɗin ko guda ɗaya. Mu ma mun yi, I'm speaking from experience. Mun yi ne, shi yasa muke gaya muku ku kar ku yarda ku yi haka. To Allah ya datar da mu. Kuna ji dai kwanan nan wani bawan Allah, coin wanda kwata-kwata maganan da ake yi kwata-kwata ma bata kai dala 2 ne da ko uku ne, amma kun ji abin da ta buga. Ta ninka kanta ma, ta fi so ta ninka kanta kusa da sau miliyan ma.
Wanda ake maganan dubu dubu kawai, amma wannan ta lokacin wanda suka ji voice ɗin sun saurara. To saboda haka ba abin mu yi hayaniya ba ne. Kamar yadda na faɗa a farko, Pi ba su taɓa kama lokaci inda za ka san project ɗin ya zo ƙarshe ma kenan, ma'ana an kusa launching ta. Ba su taɓa kama lokaci ga lokacin da za mu yi kaza ba sai a yanzu. Yanzu ma da suka kama first quarter, sai suka ce maka ba lallai ba ne sai a ƙarshen first quarter, ma'ana ba lallai ba ne ta kai 31st January, February, March ba fa. A'a, zai iya kasancewa January, zai iya kasancewa February, zai iya kasancewa a March, amma kusan ba zai wuce March ba. Dalilin da ya sa muka kai ta haka, me dalili? Saboda akwai wa'yanda ba su kammala abubuwansu ba. To da wannan ne nake ce don Allah ‘yan uwa ku yi ƙoƙari ku ringa yawan duba checklist. Ko ni ma jiya ya faru da ni, ɗaya daga cikin account da suke kan wayana, na riga da na san already na gama komai a account ɗin nan, amma surprisingly jiya na je na duba, kawai sai na ga babu acknowledgement. Dan na tabbatar muku da account ɗin akwai acknowledgement, to ina ga wannan migration da aka yi shekaran jiya wancan, da wannan account ɗin yana na ciki gaskiya. To algorithm ɗin ta zo ta tarar da ita babu acknowledgement, ma'ana ban kammala ba. Kun ga dole a tsallake ni. To a ringa dudduba. Sannan shi project ɗin Pi ba wai na core team ba ne su kaɗai. Is very very important. Tun daga farko core team sun faɗa mana wannan. Duk wanda yake wannan space da jimawa ya san wannan. Pi naka ne, Pi nawa ne, naki ne, nata ne, na kowa ne. Idan baka ba da gudumawa, shi yasa ku je ku duba tsarin referral ɗin. Da ka gayyaci mutum baka ɗaura shi akan hanya ba, bai zai amfana ba, ba za ka amfana ba. Amma da ka gayyaci mutum ka nuna mishi ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, da ku amfana tare. To mu kuma muna ƙara da cewa ko kai ka gayyace shi ko ba kai ka gayyace shi ba, abu ne na al'umma, ka yi ƙoƙari ka nuna wa mutane yadda za tafiyar da wannan abubuwan. Tunda shi ba ya tare naka samun ba ne, kai ma ba wai da ka tare nashi ba ne. Saboda haka is very very vital and crucial mu san ɗan wannan wa'adin da suka bayar na kwana 3. In mutum ma is very serious, daga yanzu ka buɗe Pi, za ka ɗan samu naka rabon. Ba za ku san darajan abin da ake faɗa ba sai nan gaba. Dalili da yasa wasa wasa haka haka dai muke so at least a ɗan samu abin da aka samu a tsira da shi. Amma dai akwai tafiya a gaba, shine gaskiyan bayani. Akwai tafiya a gaba. Allah ya ba mu sa'a ya taimake mu. Amma ku sani Pi Network ba su taɓa fitar da updates mai girma kamar wannan ba. In dai dangane da launch Pi ne. Ba su taɓa kama lokaci ba. Yanzu fa saura condition guda biyu fa. Da kuma dama akwai internal factors, akwai external factors. Masu bibiyan mu sun san wannan, mun sha lecture a kai. Ko in ce mun taɓa yin lecture, mun faffasa yadda tsarin abubuwan yake. Both internal factors da kuma external factors. To wa'yannan da muka fi kawo yana daga cikin internal factors, kuma su ne mafi girman conditions ɗin. Su wancan da na faɗa unfavorable condition yana daga cikin external factors ne. Ku san da wannan. Tashin tashina, yaƙe-yaƙe, waye-waye, rashin kyan kasuwan crypto duk external factors ne. To amma da zuwan Donald Trump, ko karan kanku kun ga yadda gwamnatin da ta ko ina ana so ta zauna shiru ne. To daga lokacin da sake. Idan aka saki launch Pi a ƙarshen wannan shekara, Joe Biden shine shugaban ƙasa. Ku fahimci wannan, yana da muhimmanci. Kuma kun san stand ɗinsa a harkan crypto, yaƙanta yake yi. To ɗan uwa, ko baka san me ake faɗa ba, ai da ka so a ce wanda ya campaign da crypto, ya ci zaɓe da crypto, dalilin crypto ya zo, kuma ba wai irin menene irin na shugabanninmu na ƙasan nan ba ne yaudaran ba. A shi tun kafin ma a kafa gwamnatin ya fara buga formation da appointment wayanda za su jagoranci harkan crypto. Shi ne yake bayanin da ya gina ma Bitcoin reserve na American. To yana da mahimmanci kusan cewa duk sanda kuka je manyan nan suke maganan Bitcoin, ba Bitcoin ba ne suke magana, Pi suke magana. Bitcoin ba ta da Alolin da za a yi abin da ake so. Ya sha faɗa da Bitcoin zai yi amfani American ta koma a great nation kamar yadda aka santa. To, ina tabbatar muku Bitcoin ba ta da wannan alolin. Pi Network ne haƙiƙanin abin da ake magana a kai. To, saboda haka Allah ya datar da mu, ya ba mu cikakken nasara. Amin summa amin.